Labarin da ke zo mana a cikin wannan lokaci, kakin mu dai mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, ku danna mana subscribe, ku like, ku share idan farko ne ziyartar ku wannan tashar mai albarka. Sojojin jamhuriyar Nijar sun faɗa wani tarko na 'yan ta'adda.
Lalle wannan allo gashi nan dai, inda tabbata haka nan harka ta wuce inda mun kasanta. To tun yanzu ana haɗin soji 113 sun kwanta dama, cikin su da colonel huɗu. An ce 34 suna nan ka likita Yamai. Sauran duka dai abubuwa da yawa sojoji an ce sun ɓace, ba a sani sun kai ba. An ce dai mai habisa Facebook na ga inda an ce dukkan kwamba motoci wanda sun kai ta sun ka tai wannan waje, babu ɗaya wadda ta dawo. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun ji Allah kamar su ƙarshen wannan abu. Allah sauƙaƙa kuma Allah shi kiyaye. Lalle an ce wannan sakamako bai hito wanda an na gaskiya ba, amma wangan ga an ce kuma da nan zuwa gobe an ce zai iya ƙaruwa. To mun ji Allah sauƙaƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nijar mun yi babban rashi. Mun yi rashi, to Allah ya ji kan waɗannan sojoji, Allah sa sun huta. Allah sa can ta yi musu nan ga. Kuma Allah shi tsare wanda kenan suna kai kawo domin kare mutuncin ƙasanmu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah wanda ba su son Nijar su ce ƙarya na, an kashe al'ummar Nijar su hana haɗi. Eh, su ce ƙarya na. Muna hakan Allah.
Wannan shafin allon yana nuna wato cewar da adadin mutum 113 da ake faɗin sun kwanta hannun dama cikin sojin ƙasarmu. An ce adadin zai wuce haka. Hali yanzu tana yiwa don haka ne su sojin ƙasa ba su yi communiqué bilan kin ba har yanzu. An ce cikin waɗanda suka jikkata da cikin gawawwakin waɗanda ba gano ba, adadin zai iya wuce haka nan. Amma muna jira mu ji communiqué officiel na sojin ƙasa, wato nan zuwa da rana ko kuma da maraice. Kenan wato shafin allon ya bayyana cewar an kashe 'yan ta'adda 27. La hawla wala quwwata. Na ganin masa an ce ko ta ɓaci ta yi yanzu. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan ɓarnar dai sai mu ce kenan zancen da muke cewa Allah sa wannan zancen fake news ne ya fara tabbata. Tunda kuna ganin har bilan kin ma 'yan ta'adda 27 aka ce. Nan kuma mu ba zancen 'yan ta'addan ba, yaranmu da ake cewa mutum 113, kuma adadin zai wuce haka nan akan waɗanda suka jikkata ke kwance asibiti da waɗanda ake ci gaba da gano gawawwakinsu. La hawla wala quwwata.
Ci gaban ku na 'yan adawa, ci gaban ku, kun ce Nijar ta samu ci gaba. Eh, ci gaba na wanga naku. Eh, naku ci gaba na ya samu, eh, an samu ci gaba hakan ga. Kun ji daɗi.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To tala yan fuwa wasu barka da wuni, barka da warhaka, da fata wuni lahiya na cikin ƙoshin lafiya. Ina muku da fata alkhairi kuma alheri Allah ya gaida ku. Baba mu Malam Abdullahi Wakaso, da fata na lafiya. To lalle wannan allo gashi nan dai, inda tabbata haka nan harka ta wuce inda mun kasanta. To tun yanzu ana haɗin soji 113 sun kwanta dama, cikin su da colonel huɗu. An ce 34 suna nan ka likita Yamai. Sauran duka dai abubuwa da yawa sojoji an ce sun ɓace, ba a sani sun kai ba. An ce dai mai habisa Facebook na ga inda an ce dukkan kwamba motoci wanda sun kai ta sun ka tai wannan waje, babu ɗaya wadda ta dawo. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun ji Allah kamar su ƙarshen wannan abu. Allah sauƙaƙa kuma Allah shi kiyaye. Lalle an ce wannan sakamako bai hito wanda an na gaskiya ba, amma wangan ga an ce kuma da nan zuwa gobe an ce zai iya ƙaruwa. To mun ji Allah sauƙaƙa.